La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
A zauna, a zauna, a zauna da Allah.
Ka ji gyaɗa, gyaɗan nan su ta sa shi gyaran muryar nan. Ka fara?
Amin. Amin. Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yayin da ayoyi na baya Allah ya hakurkurta, yake ta hakurkurtar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cutuwa da yake yi daga mutanensa, yana hakurkurtar da shi har ma yake cewa fasfahi safa da ni kiran gwame, kyakkyawan rangwame gare su, kau da kai a su ya Rasulullahi. Inna rabbaka huwal khallaqul alim. Hakika Ubangiji shine sarki mahalicci masani, ina ganin abin da suke yi maka. An Allah ya ba wa Annabi haƙuri. To nan kuma sai ya lallashe shi, sai ya kawo da kayi masa. Dama duk wanda aka ba haƙuri, to kuma ana so a daɗaɗa masa, ai sai a dankara masa kyauta. To bayan an ba da haƙuri sai aka biyar da wannan. Dama can kuma haka Allah yake wa Annabi Muhammad. Lokacin da aka fara saukar wa da Annabi wahayi, wahayi sai kuma ya yanke. Yana zuwa yana cewa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, yana jin daɗin wahayi a sannan farko farkon wahayi ne. Sai kuma can Jibrilu duk sai ya ɗauki wuta babu. Can kuma sai mushrikai aka rinka cewa a'a, to kuma yau me aka ce? To ai Ubangijin naka ma da kake cewa yana saukar da kai, shi da kansa yanzu ya ƙi ka, baya yi da kai, ya wanke hannunsa, ya daina yi da kai. Abu ya damu manzon Allah, abu guda biyu, ga rashin magana da wanda yake so shine ubangijinsa, ga kuma wannan cuta da ake jefa masa, maganganu da ake jefa masa. Ana cikin nan farkon abin da fara saukowa wa Annabi, wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala l'akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya rantsuwa, ya rantsuwa, ya ce Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, bai wanke hannu da kai ba.
Ma wadda aka rabbuka wa ma kala, bai ƙi ka ba, bai ban kwana da kai ba ya Rasulullahi. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai ta baka, zai ta baka, zai ta baka. Fatar ba sai ka ce ya, sai ka yarda. Kaga sanda damuwa ta samu annabi ta wannan, sai Allah ya masa wannan kyauta. In ka kula kuma haka Isra'i ya zo shi ma, shekarar da ake cewa shekarar annabi, shekarar huzun, shekarar da Khadija matarsa da ya fi so a duniya ta mutu, ya taimakonsa ta rasu. Amminsa wanda ke shiga tsakaninsa da kafirai cuta ta sauƙaƙa ya rasu. Ya tafi Ɗa'ifa, aka sa wawaye suka tafi shi. Har shi ne Allah yake cewa ya Allah, ila man takiluni, ga wa za ka dogara ni? Ila aduwwin yatajahhamuni aw ila qaribin mallaktahu amri, in lam takun alayya kadban fala ubali. Allah, ga wa za ka dogara ni? Zuwa ga maki wanda zai dinga aike mu, ko kuma zuwa ga makusanci wanda za ka mallaka lamarinsa a wurina? Allah, ni dai duk abin da yake samu nan, in dai ba fushi kake da ni ba, ba damu ba. To kawai sai kira ya zo masa daga Allah cewa idan mutanen ƙasa sun hura ma wuta, zo nan sama suna neman ka. Sai Isra'i. To haka nan ma lokacin da aka damu annabi din, har Allah ya kalli damuwa ta kai damuwa, yake ba shi haƙuri, yana kayi haƙuri, kayi rangwame, sai ya ce walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim.
Shi ne fa.
Ga wata kyauta nan za a dankara maka, mun baka sab'an min al-masani, bakwai abun biyantawa, kuma mun baka alqur'ani mai girma. Malamai sun yi saɓani me ake nufi da bakwai abun girmamawa. Wasu kace shi alqur'anin kansa shine wanda yake da sab'u diwan, surori da ake cewa masu tsawo guda bakwai, wanda ba kowane annabi aka ba su ba, aka ce an baka su kuma an baka qur'ani. Sai wasu kace ya ake adabta abu akan irinsa, tunda adabi yana zuwa da tagayuri? Aka ce wannan adabin da ce wal qur'an al-azim ba tagayuri ba ne ba, adabu sifati ne alal mawsuf. Wasu ka ce a yanzu kuma wannan magana da zan faɗa ta ƙarshe cewa sab'ul min al-masani daban, qur'an al-azim daban, shine sab'ul min al-masani Fatiha ake nufi. Annabi ya fassara wannan a cikin hadisi na Abu Ala, hadisin Bukhari wanda ya rawaito shi har sau biyu, ya rawaito shi a cikin kitabun tafsiri, ya rawaito shi a cikin kitabun fadailul Qur'ani. Ibn Mu'alla kai, Ibn Mu'alla wanda yake cewa kuntu usalli fil masjid, na kasance ina yin sallah a cikin masallaci. Fada ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira ni, falam ujibu, sai ban ansa masa ba saboda ina cikin sallah. Yayin da ya sallame sai ya je ya ce manzon Allah, ya Rasulullah, inni kuntu usalli, sallah nake lokacin da ka kira ni. Sai annabi ya ce alam yaqulillahu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum? Sallah kake, shi yasa baka an samu ba, baka ji Allah da kake wa sallah ya ce idan shi ya kira ko ni na kira amsa ba? Saboda haka kaga haƙƙin wannan yana cikin sallah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Annabi ya ce wane, ka ce na'am, zo, assalamu alaikum. To ina to ai shari'a ne ka sani da ya kira ka, ko a wannan lokacin sallah ma ba an canja ta ba irin da kake yin ta. Gaya ma za a yi an canja sallah. Ya shari'a ne, shirinsa shari'a, motsinsa shari'a. Sallallahu alaihi wasallam. Ya zo bikin kuwa. Saboda haka yake cewa sai ya ci gaba da cewa sai manzon Allah ya ce sallama law allimannaka suratan hiya afdalu suwaril qur'ani. Zan sanar da kai wata sura, ita ce mafi girman a azamu suwaril qur'ani, mafi girman surorin alqur'ani. Yace summa akhadha bi yadi, sai ya riƙe hannuna. Falamma arada an yakhruja, sai na ga manzon Allah na nema zai fita daga masallaci, bai sanar da ni ba, sai ya tunatar da shi, sai na ce, sai ya ce qulta la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwaril qur'ani. Ya Rasulullahi, ka ce za ka sanar da ni wata sura wadda ta fi dukkan surorin Qur'ani girma. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce hiya sab'ul masani wal qur'anul azim alladhi utitu.
Alhamdulillahi rabbil alamin ita ce sab'ul masani. To laqad atainaka sab'an min al-masani, laqad atainaka al-fatiha kenan. Ita ce sab'un min al-masani. Kuma mun baka Qur'ani irin wanda ba ba wani annabi. Abin da Qur'ani ya kunsha wani littafi na wani annabi bai ƙunshi wannan ba. To Allah, wannan kyauta ce Allah ya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa atainaka. To ya tana da Allah ya so Qur'ani nan yadda yake, to da wani annabi za a bashi, kuma annabi a bashi wani littafin da ba Qur'ani ba. Allah ya ce a na tanadar maka Qur'ani, kai na zo zan ba. Wanda Qur'ani duk littafin da aka saukar abin da ya kunsa sauran littafin yana nan a ciki, shi kuma yana da abin da babu a cikinsa. Ai babban kyauta ce wannan. Shi yasa in aka tambayi bawa cewa wace mu'jiza ce, wace kyauta ce Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda take tafi kowace, wace mu'jiza ce tafi kowace ta annabi, me zaka ce? Wasu su ce tafiya sama da yayi ya je wajen Allah din, ya je duk malakutu da mulku da malakutu ya gani, ya ga Allah ma. To wannan shi ya fi kowanne. Suka ce a'a, ba wannan ba, Qur'ani. Qur'ani a ina ka biya tafiya je Isra'i? Ba cikin Qur'ani ba? To Qur'ani kuma shi zancen Allah akwai abin da yake kunsa? Babu. Kamalatu gaba ɗaya tana cikin Alƙur'ani, kuma gaba ɗayan iliminsa na hannun manzon Allah. Abin da duk ka sani to ka yadda akwai linke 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 abin cikin Qur'ani da ba wanda ya sani sai shi manzon Allah. Wannan kyauta ce Allah ya masa, mu'jiza ce babba. Wala qad atainaka sab'an min al-masani. Allah ya ce mun baka sab'an min al-masani, bakwai daga abun bayyatawa. Me yasa ake kira Fatiha din in ita ce sab'an min al-masani bakwai? Saboda aya ta bakwai. Ko ta ina ka biyo, ko masu cewa bismillah ma aya Fatiha ce, to bakwai din ce a wajen su. Gairin maghdubi alaihim, to su a wurin su ba aya ba ce, sai a ce Bismillahir rahmanir rahim aya ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin biyu, arrahmanir rahim uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bakwai kenan. Wanda kuma suka cire bismillah cewa ba aya bace daga cikin Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin ɗaya, arrahmanir rahim biyu, maliki yawmiddin uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in huɗu, ihdinas siratal mustaqim biyar, siratal ladzina an'amta alaihim shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin bakwai. To laqad atainaka sab'an, mun baka bakwai daga abun bi. To kuma me aka kira ta abun biyantawa? Ai saboda Allah na son Fatiha. Allah yana son Fatiha. Me yasa zaka ga haka? Ko ta ina zaka gane haka? Sallah da aka ce ai tsayuwa gaban waye? Tsayuwa gaban Allah. To sai Allah yake son duk sanda ka tsaya, kowace tsayuwa daga cikin ruku'u sai ka kawo masa Fatiha. Sannan je kowace sura ma ja, amma Fatiha sai ka zo. Ai Allah yana son ta. Tunda shi yasa ta a zama haka. Abinda ake so shi ake wajabta. To don haka mun baka bakwai abin biyantawa. Duk sallah sai an biya, kowace sallah sai an biya haka. Ko Fatiha tana nan naɗe da wasu sirrika wanda sai wanda Allah ya keɓance shi da sani. Tana magunguna da yawa, an kunsa magunguna da yawa. Mun ji dai daga ciki wasu da suka cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya, da suka tafiya sai suka je wani wuri. Sun je sai suka rasa abin da za a taimake su da shi a garin. Sai aka yi sa'a, kunama sai ko maciji ne sai ya sari sarkin garin. Aka yi ta neman yadda za a yi, kuma ƙarin ya ƙi faɗuwa. Sai wani daga cikin sahabbai sai ce shi yana da maganin wannan ƙari. Sai ce me aka kawo sarkin, sai ta karanta masa Fatiha yana shafawa. Ƙari sai ya fita. Aka kawo shirin na arziki aka yi musu. Suka wasu daga cikin suka ce wallahi ba za mu ci ba, dan ba mu san wannan ko halal ne ko ba halal ba, wannan abin da aka ba mu in dai dalilin abin da kai. Sai da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce gashi gashi, sai ce ku ɗebo mun dan nawa gaba. Gane? Ya ce me ka karanta? Ya ce Fatiha. Ya ce wa ya gaya maka cewa ita shifa'i ce? Annabi ya tabbatar da Fatiha shifa'i ce. Sai a karanta ta da imani sosai. Haka yi. Alƙur'ani Fatiha tana da sirrika da yawa. To,
متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Wannan aya tana daga cikin masu son su taɓa wata daga cikin martaba ta annabi ko su sa waswasi a cikin wanda suke da kallon annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin ma'asumi, su sa musu waswasi. La ta mudanna ainaika, Allah ya ce kada ka miƙa idanuwanka ya Rasulullahi ila ma mata'ana bihi, ka dubi abin da muka jiyar da kafirai daɗi, azwajan, muka jiyar da waɗannan sinfi sinfi, wato waɗannan dangogin kafirai na da Yahudu da Nasara da Majusu da masu bautar gunki, irin yadda muka jinƙa su, kauda idanka daga barin ni'imar da muka yi musu, kar ka kalle ta. Wala tahzan alaihim wa khafid janahaka lil mu'minin, kada kuma kai bakin ciki akan rashin imaninsu, kuma ka tausasa sasanninka ga bayina mu'minai. Wannan ayar ta zo da umarni guda uku da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu daga cikin masu tafsiri suke cewa a'a, Allah yana kallon annabi dai yana magana, amma makasudi wani annabi, domin wani annabi abin ayar umarnin na farko ya fi rataya da a ce ba annabi ba ne ba. Amma ko da annabin ne ake gaya wa wannan, shi ma ya yi daidai, sai dai ka fassara ta daidai. Misali, Allah ya ce kada ka miƙa idonka zuwa ni'imar da na yawa wasu. To yanzu idan ba annabi ne ake gaya wannan, idan ordinary person ne, gama gari iri na, aka ce mun ka daina kallon abin da aka yi wa wasu na ni'ima, to kenan ka kamar ina kwaɗayi kenan. Abin da ba an yi wa wasu kenan, abin da ina zura ido, ina sa ido, ba sa ido kenan ba. An yi wa wasu wani abu, ka dinga kallon an musu, to wannan ai aibi ne. To kaga annabi zai wannan? To ko me yasa Allah ya gaya masa idan shi ake nufi din? Na farko dai bari ka gan cewa dai wannan annabi ba zai ba. Me yasa? Shi miƙa ido ga abin da aka ba wani, ai da baka da shi ne. In kana da shi me ruwanka da na wani, ko yana da shi din? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ta dame shi har kuma ya zira ido akan ta wani. Bukhari ya yi riwaya daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba sai da ya zama a cikin gidana babu abin da zu kabidin ya kuluhu zu kabidin, ma'abocin hanta, wato mutum ne kowane irin abu mai neman abinci ya ci ya koshi, babu shi a gidanmu. Sanda manzon Allah ya rasu, sai wani rabin kwanan sha'ir da yake a cikin ragaya. Taraba da cewa annabi kuma ya gaya mata an bijiran masa cewa yana son a sa dutsen Safa ya zama duk zinare. Faƙala la ya rab, a ce zinare ne nasa ne? Ya ce a'a ya Allah, ba na so. A ju'u yawman wa ashba'u yawman. Sai ta ce annabi shi ne ya zaɓi wannan rayuwa, don an ce masa yana son a mai da dutsen Safa zinare ya masa, ya ce a'a, ina so yau in koshi, gobe in zama ban samu abin da zan koshi ba ya Allah. Ya ce ran da na koshi, ran da ban koshi ba in ƙara ƙanƙantar da kai gare ka in roƙa, ran da kuma ya ji na koshi in godiya gare ka in maka kirari. Haka nan ya zo a hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, yake cewa akwai wani abin dariya a ƙarƙashi da na karanta wasu wannan hadisin wata rana. A cikin hadisin Jibrilu ne ya zo ya ce Allah yana gaishe ka, inna Allah yuqri'uka salama, Allah na gaishe ka ya Rasulullahi, kuma ya ce atuhibbu an aj'ala hadhihi aljibala zahaban laka, kana son in maida wannan duwatsun gaba ɗaya su zama zinare kuma naka, wanda kunu zaka haisa ma kunta.
Takunu ma'aka haisu ma kunta, ta zama duk inda zaka. Dinaran yana biye da kai, suna ne kawai duk wani za ka ba ka ɗiba ka bayar. Idan kuma kana so kai sai wani abu ne, ga kuɗin ka ka ɗiba kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa adraka sa'ata, sai shiru zuwa can, sai ya ce, ya Jibrilu, ya Jibrilu, inna duniya daru man la dara la. Duniya ni na ga gidan wanda bai da gida ne. Ka san ma'anar gidan wanda bai da gida? Wanda ba ya hangen gidansa na lahira, shi ya mai da duniya gida. Wanda kuma yake hangen gidansa na lahira, ya san yana da shi, yana jiransa, duniya masauki ce, ba gida ba ce. Ya ce wa malaman la malala, kuma duniya dukiyar wanda bai da dukiya ce, wanda bai da dukiya, wanda bai san tanadin da Allah ya masa ba, yana ganin bai da tanadi a lahira ba, ya masa tanadi kyakkyawa ba, to sai ya karɓi na nan kenan, sai ya mai da na nan wani abu. Sai ya ce wa qad yajma'uha man la aqala la. Ba mai tara duniya sai mara hankali.
To.
To, abin da yake ne da to ka ji dai abin da ya sa kai dariya, akwai wani wanda nake masa wa'azi.
To fa.
Kuma ya tara abubuwan da yawa. Baya gajiya da tarawa. Sai na karanta masa wannan hadisi, sai ya ce, aka makalla. An duba ko hadisin sa. Allah aka maka hadisin nan sahihi ne? Sai na ce, me yasa ka ce haka? Sai ce, to ai aka maka Allah, ai na ga na baya can su ma manya manya na mu sun neme ta. Sun tara ta, kuma ba a ce su ba hankali ba. Sai na ce, to na farko dai ka ɗan yi sa'a, hadisin ra'ifi ne. Yawwa.
Malam, malam.
Eh, haka. Daga ala ayi halin dai, abin da ya sa shi ko hadisi raƙiƙi ne, ba a malamai sun yadda a yi wa'azi da shi ai. Ai ba magana halal ko haram ba ne, magana ce ta ai wa'azi a kora zuwa ga Allah. Amma wasu har a hakan ba su yadda ai wa'azi ba. Eh, amma dai ba dan ya yi tambayar ba zan ce maka da ido ba. To da haka wanda ya yanzu wannan halin, ka ce shi ne ya miƙa idansa, la ta muddanna ainaika, Allah na hana shi saboda Allah yana zira ido kan dukiyar da Allah ya ba kafirai ma. To idan ba haka ba, to ya fassara abin yake kuma? To da ka kansa ce. Ma'ana la ta muddanna ainaika ya Rasulullah. Ba a baya mun ji kafirai suna ƙwarzabar annabi ba, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya masa kyauta. To kuma sai annabi yake ganin kuma Allah na jiyar da su daɗi. To sai yake kallon abin da Allah yake musu. Allah ya ce, a daina kallo. Me yake kallo? Kamar Allah, waɗannan mutane gashi ba sa ƙaunar ka, ba sa ƙaunar, kuma kana jiyar da su daɗi. To kallon irin wannan ne. Allah ya hana shi wannan ɗin ma. Cewa kar ka miƙa idanuwa ka ganin ka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Inda za ka san wannan fassarar ta zauna me gaban haka, sai ce wala tahzan alaihi. Sai aka gwama aka ɗan da cewa kuma kafircin da suke yi ma da yake damunka, kar ka damu. Kafircin da suke yi shi ma mun ga yana damunka. Jin daɗin da muka yi musu mun ga yana damunka. Kana ganin da an takura su ko sa dawo su bi ka. Kaga kuma gashi suna ƙin ka, suna ƙin addinin ka, kuma muna yalwata musu. To kar ka damu da wannan. Kaga kuma sun dawwama cikin kafirci, kai kuma ka san kafiri in ya zo ba ƙyale shi zan ba, kai kuma ba ka so in taɓa al'umma ka, shi ma la tahzan alaihi. Wala yuhzinka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a. Masu afkuwa, masu dawwama cikin kafirci, masu gaggawar yin kafirci, Allah ya ce ka kai su dame ka. Wannan ba zai cutar da ni da komai ba, inda duk duniya za su zama kafirai ba zan cutar da komai ba. Su sifar Allah ɗaya ba za ta kauce ba. Haka ba abin da ba ne, amma shi Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan umarni ɗaya na cikin wannan ayar kenan. La ta muddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum. Umarni na biyu, wala tahzan alaihim, aka ba annabi umarni cewa kuma ka daina damuwa gare su.
Saboda damuwa za ta cutar da kai, ta rage maka ƙarfi, saboda damuwa tana sa mutum ya samu sanyin jiki. To kar ka damu. To sai umarnin na uku, wa khafid janahaka lil mu'minin, sanya sasanninka ga bayina al'umma ka mu'minai. To shi ma wannan umarnin yana da abun duba a cikinsa. Yanzu in wani aka gaya wa wannan, yanzu in ba annabi ba ko ba cikin alƙur'ani ba, aka kalle ka aka ce ka dinga sauƙaƙa wa mutanenka mana, to sai wannan ya bayu ka zan cewa ba ka sauƙaƙa musu kenan, da ake baka umarnin ka dinga tausasa musu. To shi ma a ce annabi haka? A kai ka san annabi sallallahu alaihi wasallam a tausasen yake, kuma cikin tausasawa yake, da shaidarwa, da shaidar shi wanda yake wannan magana. Ubangijin da ya ce wa kafin da naka lil mu'minina shi ne yake cewa fadima rahmatin minallahi linta lahum wa khafid janahaka, ay alinta haka nan kuma fadima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam fadu min hawlik. Ya annabin Allah, da rahamar da ne maka ne na kera ka da rahama, shi yasa ka ji kana tausasawa sahabbanka. Waye ya wannan shaidar? Ya ce annabi yana ne halinsa kenan, saboda haka Allah ya kera shi daga rahama daga Allah da na yi maka ita, shi yasa linta lahu. Yake cewa law kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zama mai kakkausar hali, mai mummunar ɗabi'a, lam faddu min hawlik, da sun watse daga gaban ka, da baka san su ba. To a nan Allah ba ya masa shaida ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ne. To Allah ya ce bil mu'minina, sunansa ar-ra'ufu ar-rahimu bil mu'minina. Nan kuma an ce wa khafid janahaka lil mu'minina. To me ake nufi kenan? Tunda da haka yake, to an ce idan kana aiki aka ce kuma yi, ana cewa ci gaba da yanda kake ya Rasulullahi, ci gaba da sassauta wannan taka ta sasanni ga muminai, ko me za su yi maka kar ka fusata, istabir kenan idan dama haka kake. To wannan kuma in mun dawo baya mun kalli waɗannan ayoyin, ya za mu aiki da su? Lallai wannan ayoyin ya inganta ga mumini ya yi ikitibasi, ya kutsa shi ma ya karɓi rabonsa a cikinsu. A ayar farko da Allah ya ce la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi, mun karanta cewa mun kawo hadisai, kuma haka annabi yake, annabi ba duniya a gabansa. Ina hadisi wanda ya tabbata a cikin sira wanda mushrikai suka ce kuskus suka yi mutum wani irin mitin, sakandamin mitin da suka ga addini sun danne ta can ya fito ta nan, sun danna nan can ya fito, sai suka ce kun ga abin da za mu yi. Kuɗi dai yanzu ba mai kin kuɗi, masu gida rana ake cewa, to ba abin da ba sa yi. Mu zo mu same shi, mu ce masa kaga idan mulki ne ya sa kake wannan abun, mun yarda ka zama shugabanmu gaba ɗaya a mulki, amma ka bar wannan abu. Idan kuɗi kake so, duk abin da muke da shi za mu tara maka, ka zama kai biloniyan mu ne, amma ka bar wannan hira. Duk da suka gama, ga su, ga shi, ga ammusa Abu Ɗalib, wai za a sasanta. Ya kalli amman nasa, ya kalle su, ya ce wallahi na rantse da Ubangiji na, lawwada shamsa an yamini wal qamara an yasari ala an atruka hadha al-amr lan atruka hatta yaqdi Allah. Wallahi da za su ɗauko rana a kyauta wajen aske wasu haskaka ni ko da kuɗi kunna rana ga ta ga ta nan suna da mulki ta sun bani ita ga ta a dama na, wata a haguna, duk nawa ne akan wai in bar wannan lamarin, wallahi ba zan bari ba har sai yadda Allah ya. Wani san duniya ne ga mai wannan maganar? To ashe kai ne san duniya ne kai da kai ake. La ta muddanna ainaika. Malam, idan Allah ya yi wasu abin da bai maka ba, kar ka sa ido.
Kenan kuwa.
Tunda mu halin mu ne mun sa idan ba ana yi ba. To kada ka miƙa idanka ila ma mata'ana bihi, zuwa abin da muka jiyar da wasu daɗi. Kar ka ce kai yo wane wane ba ba ruwanka da wane. Duba abin da Allah ya maka ka gode masa, kuma ba shi da abin da Allah ya masa. Duk da ba za a zauna lafiya ba, kaga hasada ba za ta samu banza ba. Ko ciki ɗaya ake yi ba sa'a ba, sai da Allah ya ba iko ya danna shaitan din, amma sai ya ji daɗi ba saboda wansa ko ƙaninsa yana ji. Amma wanda Allah ya ba lafiyar zuciya shine zai taya shi murna ya ga shi aka yi wa, ko wan bai ma ko ƙanin ko da bai masa. Amma wannan sai wanda Allah ya bai. To dai Allah yana umarni da wanda tunda Allah ya biyo da umarni ta hanyar annabi, to kaga annabi ma an gaya masa haka, shi da ba haka ba, to bare kai da kake haka. Wannan shi ne siga, shi ne amfanin ma a kalli annabin a gaya masa, wanda shi ba haka yake ba, an tinkare shi da magana saboda wanda ya tinkare shi ya isa ya gaya masa. To kuma kai ba, to la ta mudanna ainaka ila ma mata'ana. Kowa Allah ya wa ni'ima, ba ruwanka da sa ido, bare ma kuma ka sa baki ba ido ba. Haka kawai ba san yadda wani ya samu ya fita ka mun san yadda ya tara abu. Wani wanda ya tara abu kai ka je ka tara mu. Saboda haka Allah ne yake ba bawa. In ya ba shi ta hanyar halal shi ya jiyo, in ya ba shi ta hanyar haram shi ya jiyo, kai duk ina na ruwanka? Babu ruwanka da kowanne. To wannan kenan. Haka magana ta ƙarshe da aka yi wa annabi, wa khafid janahaka lil mu'minina. Annabi dama can mai sassautawa ne ga mu'minai, hakan halin. To amma kaifa Allah ya mai bayi umarni cewa duk inda mumini yake ka ƙara tausasa masa, kar ka taurara masa. Ba kamar yadda wasu mu suke cewa wai su arne ya fi daɗin mu'amala akan mumini. A khafid janahaka sai aka ce lil mu'minina. To faɗin cewa wa khafid janahaka lil mu'minina, mafhumul mukhalafa me ya ce? Idan za ka ɗauki opposite ɗin wannan, kamar an maka umarni kenan da me shi kuma wanda ba mumini ba, shi mumini an ce sassauta masa, wanda ba mumini ba tsaurara masa. Shi yasa kuma Allah ya yabi dakarai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ashidda'u ne amma ruhama'u ne. Haka ake son mumini da ƴan uwanka mumine mai rangwame mai afuwa. Ya ci ba kuɗin ma ka ce na kalli Allah na yafe maka, kar ka ƙara ko ka rasa hanyar cin. Amma in arne ne ka ce wallahi sai ka biya ni. Ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum. Haka ake so, ba aka san haka ba. To mumini abin da ake son ya san kenan. To
وقل إني أنا النذير المبين.
wa qul, ya annabin Allah, ka ce inni ni ana nadhiru, ni ne mai gargaɗi daga azabar Allah. Ne muku gargaɗi daga azabar Allah kar ta sauka a gare ku. Ashe kenan annabi sallallahu alaihi wasallam damuwar da yake yi kada azabar Allah ta sauka musu, dan ya san suna kan ba daidai ba. Yace Allah ya ce to ga ya musu inni ana nadhirul mubin. Ni mai gargaɗi ne, mai bayyanar da kuma gargaɗin nawa ne akan kada ku faɗa hannun Allah ba za ku sha ba. Wannan idan da kafirai ake kenan. Idan kuma da muminai ake wannan inni ana nadhirul mubin. A baya Allah ya ce tausasa ko ci gaba da tausasawa bayan na muminai. To kar ku zaci cewa tausasawar da aka ce annabi ya muku zai hana ya keta ko taɓa hakkin. Yace ka ce bal ana nadhirul mubin, ni ne gargaɗi ne akan za ku sha wahala ko kai muminin ne. Dan an ce a tausasa maka ba za a fasa gaya maka gaskiya ba.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين.
Kuma kai musu gargaɗi kada azaba ta saukar musu kama anzalna, kamar yadda muka saukar da azaba alal muqtasimina, daga ga muqtasimina su ne waɗanda masu rarraba littafin su kenan, su ne Yahudu da Nasara wanda suka yi imani da ba'alin littafi ba su yi imani ba suka rarraba shi. Nan inda ya musu daɗi, eh mun yadda Allah ne ya ce, nan kuma a ajiye shi amfani da shi ba yanzu ba. Yahudu da Nasara ai ko an saukar musu da azaba. To Kai musu gargaɗi mutanenka kan mu saukar musu da azaba kamar yadda muka saukar da ita ga su waɗannan muqtasimina. Kamar an tambayi Allah su waye muqtasimina, ya ce allazina ja'alul qur'ana idina, su ne waɗanda suka sanya alqur'ani a nan ai al-maqru, abin da aka saukar musu su karanta littattafan su kenan, wanda aka saukar musu suka sanya ta idina ajza, suka sanya ta yanki yanki, amanu bi ba'd wa kafaru bi ba'd. Wannan kenan. Ko kuma a'a, waɗanda suka sanya alqur'ani, shi wannan alqur'ani na Annabi Muhammad, suka sanya shi yanki yanki, Yahudawa kenan. Da yanki yanki, ba'ari su ce sihiri, wani ba'arinsa su ce a'a wannan ba sihiri ba ne, kai wannan ai ya fi ƙarfin ma sihiri, menene wannan? Wannan ai bokanci ne. Wani lokacin kuma su ce a'a Qur'ani mu da muka san waƙa waƙa ce aka yi wayo aka baddala ta zama ba waƙa ba. Ai sun kakkasa Alqur'ani. To waɗannan mutane kai musu alƙawari, ai kai musu gargaɗi da azaba, kan mu sauka musu da azaba irin azaba irin waɗanda suka yi irin wannan a baya. To
فوربك لنسألنهم أجمعين.
fa rabbika idafatu tashrifin, ina rantsuwa da Ubangijinka, waye mai rantsuwa? Shi kuma Ubangiji ne. Allah ya ga ya rantsuwa abin da yake so. Kuma shi ya hana rantsi da komai in ba da shi ba. Fa rabbika, rantsuwa nake da Ubangijinka in ji Allah, la nas'alannahum ajma'in, wallahi sai mun tambaye su baki ɗayan su tambaya amma kanu ya
ما كانوا يعملون.
Kamar an tambayi Ubangiji akan me zaka yi tambayar, amma kanu ya amalu ne ce akan abin da suka kasance suna aikatawa. Suwa idina din waɗannan kenan ko jami'ul mukallafina? Eh, Allah sai ya yi tambaya ga dukkanin kafirai dan me suke kafirci, me hujjar su ba su da hujja. To amma a wasu wuraren kuma Allah yana cewa ba zai tambayi kafirai ba, kamar saɓanin wannan nan kenan. Fa yawma idzin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Nan ana cewa ba za a yi tambaya ba. Ayoyi daban-daban ma banda wannan suna nuna ba za a yi tambaya ba. Wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimuna. Waɗannan duk suna ayoyi suna nuna ba za a tambayi mujrimai zunubansu ba. Nan kuma Allah ya rantse sai ya yi tambaya. To ya abin yake? Eh, ita tambaya kashi uku ce. Akwai tambaya ta taƙariri, tambaya ce ta taƙariri ce, ma'anar taƙariri tambaya ce an maka amma kai ka san ba neman amsa ake ba, ba dan ka ba da amsa ba, dan kai da kanka ka tabbatar da abin da ake tambayar ka kai. Kaga tambayar ta koma kanka, kamar alam nashrah laka sadrak, ba tambaya Allah yake ba, ya annabin Allah ba mu buɗe kirjinka ba? Amsa i, tunda shi ya ji an buɗa ɗin, an yalwata ƙirjin annabi da sani da ma'arifa. To irin waɗannan tambayoyi ne da Allah yake yin su dan tabbatarwa ga shi wanda ya yi wa abu. Alam yatikum nazir, a lahira za a yi wannan tambayar. Yanzu mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala. Dan su tabbatar da kansu. To tambaya ta takariri kenan, tambaya launi na ɗaya. Tambaya ta launi ta biyu kuma ita ce tambaya ta istikhbari, neman labari. An tambaya dan a nemi menene labarin, mai tambayar na neman amsa dan bai santa ba. To wannan tambayar ce Allah yake cewa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimuna. Ba zai yi ta ba wannan, dan Allah ba abin da zai tambaya wanda bai sani ba. To duk inda kaji an ce Allah ya ce ba zai tambaya ba, to ma'ana ba zai yi tambaya ta neman sani ba, cewa bai sani ba ba zai tambaya, babu wannan dan ya sani. Amma waɗannan tambayoyin guda biyu sauran Allah zai yi su. Shi da lanas Allah na ta uku ita ce su'alu tawbihi, tambaya ta kursawa, tambaya ta kurewa. Ka ba mutum abu, ya je ya kashe, ya dawo, ka sake bashi ya kashe da kai ba na baka ba ne ba. Wannan tambayar da take nuna ai ta kurewa ne, ba yadda zai ka bani. In akwai wasu ai ya ji kunya na to akwai tambayar kure ta jin kunya, to ita za a yi wa kafirai ranar alkiyama. Duk inda ka dace za a musu tambaya irin wannan ce. Za a tambaye su abin da amsarsa da za su bayar kunya ma za su fita su ba da amsar. To ita.
Ce wannan tambayar da Allah yake cewa zai yi, wanda kuma aka kore ba za a yi ba, tambaya ta neman sani ko kuma ita ce ma da aka kore, don ta takariri za a yi, ta taubihi za a yi. To fa rabbika la nas'alannahum ajma'in. Lallai Ubangijin da ya ce wallahi sai mun tambayi bayi baki ɗayansu. To wannan ko ba kafirin ba, kowa ma sai ya tsani na wannan tambaya. Mai mulki ko waninsa sai Allah ya tambaye ka. In mai mulki ne sai ya tambaye ka ya aka yi, ya aka yi. Kuma tambayar ba dai ka san daɗin ba daɗin tambaya ko ba ta Allah ba ma. Ko EFCC aka kai ka. Transaction kai shekara ɗaya kana transaction kai ɗan cin a zo a ce to muna tambayar ka transaction ɗin ka tun daga na shekara 2000 a kaza sai ka tuni ya ke so. To bare Allah zai tambaya? Kuma in ya ga dama kaɗan, shi sa Umar kullum in ka gan shi ba abin da ya faru da gare shi haka, amma a firgice saboda wannan aya. Ya ce ina jin tsoron kada alfadari ko jaki ya zame a wata hanya da ba ta da kyau, Allah ya tambaye ni ya kama ni, me yasa Umar baka je ka gyara wannan hanya? To kaga kuwa kai ne neman mulki ba za ka shirya amsa wannan ko wanda kake kai. Da Allah ya ce sai ya yi tambaya, kuma ya ce amma kanu ya amalu, abin da duk kuka aikata, kuma aikin abin da aka a ƙarƙashin ka aikin ka ne. To bayi sai su shiri don wannan lokacin na tambaya. Ba sai mai mulki ba, tun daga kan abin da ka fara na kasuwanci za a dinga tambaya ka ɗaya bayan ɗaya. To sai dai kaɗai wani hadisi wanda yake mai daɗi. Amma ka ji wani wani na. Eh, wallahi akwai son tambaya. Ya kamata mutane yadda aka sakankace ina a ba su kawai ka zauna. Ka ja mu je. To, wannan hadisi shine hadisi ne da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah na kusanto da bawa mumini ranar alkiyama. Bawan da ya zama yana da kusanci da Allah, duk da yana yin abubuwa amma masoyin Allah ne. To ranar alkiyama Allah zai sa shinge, ba wanda yake jin abin da suke yi, ga kuma tarin mutane a wurin. Sai ya ce, ka san kayi kaza? Nasiri.
Amin malam.
To tashi sai aka mai kawo. Ce iya Allah, a wuri kaza kayi kaza, ce iya Allah. Manzon Allah ya ce har sai bawa ya ga ba zai kuɓuta ba. Saboda an turo na, an taɓo na, an taɓo na. Sai Allah ya ce to duk sanda kai ba wanda ya sani sai ni. Yau ma na rufa ka. Ba wanda zai sani Nasiru wuce. Eh, to wannan ai an yi tambaya, amma kuma ga yadda ta yi. To Allah ya sa tambaya tamu wanda za ta zo ta zama duk irin haka.
Amin.
To,
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
fasda, ka irin umarni ga wanda ya isa ya ce tashi tsage gaskiya da abin da muka umarce ka, abin da muka umarce ka bayyana shi ya annabin Allah. Farkon addinin musulunci ana yin sa a ɓoye, kuma da hikima ta Allah ya sa a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran mutane a ɓoye, ana ta ɗan sararowa, ana musulunci da aikin musulunci da abin da ake karɓa na musulunci wajen annabi duk a ɓoye ake yi, saboda dakarun kafirai suna nan suna kai kawo, suna jin cewa wa za su ji motsin ya musulunta, sai ake a ɓoye, kuma Allah ya ce ai a ɓoye. To yau Allah ya ce fasda, fito da annabin Allah, fasda, ka ƙwalla magana, ka bayyana ta, duk abin da muka umarce ka ƙwalla shi kowa ya ji. To mushrikan fa Allah ce arid al mushrikina, kau da kai ba ruwanka da su. Mushrikan ba ruwanka da su. Shi yasa kamar yadda nan mai tafsiri ya ce wannan cewa ka kau da kai daga barin mushrikai, aya an shafe ta. To amma idan ana nufin kar ka yaƙe su kenan, Amma idan ana nufin adamul mubalati, fito ka tsage gaskiya, ba ruwanka da su, ko me za su yi sai ka faɗa. To ba shafa wannan ba idan da wannan ne. Sai Allah ya ce mai gaba.
إنا كفيناك المستهزئين.
Ba akwai masu izgili ba? Muminai su kuke tsoro, ko kuma kai annabi kana jin tsoron a bijiran maka da waɗannan manya-manyan mutanen arnan su bijiran maka istihza'i? Allah ya ce to inna kafainaka, mu mun lamunce, mun ishe maka sharrul mustahzina. Duk wanda zai maka istihza'i mun isan maka da shi. Ni ina nan ina gani, yi kuma an ga wanda zai ma. Ai ko an ce waɗanda suka shahara da istihza'i da izgili ga annabi su biyar ne: Walidu dan Mugira, da Aswad bin Yaghuth, da Aswad dan Abdul Muttalib, da Yaghuth, da abin nan Adi bin Qais, sai abin nan As bin Wa'il. Waɗannan guda biyar su suka shahara wajen takura wa annabi. To bayan saukar wannan aya, ka san kuma dukkanin su a lokacin da musulmi da su duk suna halara suna tawafi a Ka'aba. Ana tawafi a Ka'aba, annabi na zaune, sai ya ga Jibril ya zo shi kaɗai ya shi. A lokacin As dan Wa'il yana tawafi, sai ce yaya wannan? Sai ce sharru ibadillahi. Sai ce zan gama ba shi. Sai ya taɓa wani a rigarsa. Ya zo wucewa wajen wani mai sai da kibiya, sai rigarsa ko bargonsa sai ta makalo kibiya, sai ta soke shi. Yana ji tana suka sa, wai shi mutajabbiri jabberi. Ya kai tsaya a cire masa ko ya cire, sai ya wuce a haka, sai ya je gida sannan ya cire. Har ko wajen ya zama miki, ya je kwanta, kwanta da ya tashi da Jibril ne ya taɓa shi. Ana nan ana dawafi, sai ga wani yana gewayawa, ya ce wannan ba, sai ya ce wannan mummunan bawa na Allah kenan. Sai ya ce zan gama ma da shi. Sai ya taɓa ɗan gefen agararsa. Yana zuwa gida ya wanka, ya shiri, ya ɗebi kayan kilisa, sai aka tafi wani ƙauye a je kilisa. An je sai ya sauko, yana saukowa sai ya taka wata ƙaya. Daidai inda Jibrilu ya taɓa, sai ku tattanna ta shiga. Da ta shiga kawai sai ya rinka ihu, ya ce an sare ni, an sare ni. Da Jibrilu ne. A duba ba wani abu da ya same shi. Ƙaya ce ta shiga, aka fitar da ita. Daga nan shi ya tafiya. Aswad dan Abdul Muttalib yana da wani Jibril ya ce shi kuma wancan ba. Sai ce wannan dai gashi dan khalina ne, amma sharru ibadillah. Sai ce ya lalaba idansa, yana cikin tafiya, cikin tafiya sai makanta, a a a, sai makanta, shi kenan. Daga nan ya tafi. Haka kowanne Jibrilu ya je yana taɓa shi, yana taɓa shi. Inna kafainaka mustahzi'in. Wannan mushrikai kenan. To Yahudawa fa da Nasara, su kuma Allah ya ce qulu amanna billazi unzila ilaina wa ma bima unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyun la nufarriqu baina ahad wa nahnu lahu muslimun. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum. Waɗannan Yahudawa banni zan isan maka da su kuma. An gama da mushrikai sai Yahudawa, an gama da wannan. To sai waɗansu gama gari su kuma wanda su ba waɗannan ba, su ba waɗancan ba. Sai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas.
Shi kenan kuwa.
Su ma za mu duk wani wanda ya taso maka banne da shi, Allah zai kiyaye ka da shi. Shi kenan addini ya riƙa faɗaɗa kuma ba da jin tsoron kowa sai Allah kuma. Saboda an yi maganin duk wanda yake ana jin tsoron nasa. Inna kafainaka al-mustahzi'in. To.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar. Kama an tambayi Ubangiji su wane ne mustahzi'ina, ya ce su ne waɗanda suke sanya wani abin da suke tarayya wajen bauta ga Allah, su sanya cewa akwai wani ilahan akhar, akwai wani ubangiji daban ba Allah ba, tare da Allah. Allah ya ce fa sawfa ya'lamun, sannu za su sani. Ka duba ka gani. Allah ya ce yaj'aluna, waɗannan su ne suke sanya, wato ba a daina ba, ba ja'alu ba, yaj'aluna, suna cikin yin tarayya ga Allah da waninsa. Sannan sai ya ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani.
Fasaufa tana nuna cewa ya annabi Allah yi haƙuri, ba yanzu yanzu nan zan kama su ba, tunda saufa aka ce. Eh, an ɗan jirkinta musu ne su ta yi, amma wallahi sai na kama su. To da sannu za su sani, za su san me. Haka Allah ce, sannu za su san to me, duk ma abin da za ka raya mummuna za su san shi. Shi sa aka share don ta'amimi gaba ɗaya. To.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك. Wannan jumla. Laqad na'lamu annaka. Ƙa'ida idan za ka yi magana da mutum wanda ya yi imani da abin da za ka faɗa, to ba ka ƙarfafa maganar da waɗansu kayan ƙarfi. Amma in za ka yi magana da wanda yake da shakka a cikin maganarka, to sai ka ƙarfafa maganar da abin da zai ƙarfafi maganar don ya ɗebe masa shakka. To nan Allah ne yake magana da annabi, ka san baya shakka. To kuma me yasa Allah ya zo da mu'akkidatu laqad, ya zo kuma da fi'ili mudari'i na alamu, kuma ya ce annaka? Eh, abin da yasa saboda idan wanda ake magana da shi ana son a ɗeba haso ga abin da aka san yana ciki don ya samu ƙarin nutsuwa, ƙarfi kan ƙarfi, ƙarfi kan ƙarfi, sai a ta ƙarfafa magana ba don shakka ba, don ɗebe masa haso ga abin da yake ciki. To nan ba irin ta ba ne. Domin wannan abin da yake cikin wannan magana ba wanda ya san ƙarfinta da girmanta sai Allah, sai kuma shi wanda aka yi da shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ta yi laƙad haƙiƙa na alamu mun sani, muna sane da annaka cewa kai ya bi kusa doka, kirjinka na kunci, kana jin damuwa wata iri, bima ya kuluna, abi sababi ma ya kuluna, da sababin abin da suke gaya maka. To ka fahimci ko nauyin magana? Ko gane ba? Bari ba misali wanda za ka gane. A ce ba maganar wannan ta Allah ba, mu ajiye. Shugaban ƙasa ne ya tura ka wani assignment, ya sa ka je ka yi masa shi a cikin wasu mutane, ka je ka ɗau lokaci kana yi, sai ka dawo kafin ka ce masa komai, sai ce Tijjani, haƙiƙa mun san abin da ka sha na gwagwarmaya da irin matsi da ka haɗu da shi a wannan tafiyar da kai. Ya za ka ji daɗi?
Mun gane gaskiya ne, daɗi za ka ji.
Kan ka ce komai ce na mun sani, to sai su koyar da kai. Ba kai ka lokaci ba, a'a, muna sane. To Allah ne yake wannan magana. Yace hakika ya annabi na, mun sani cewa hakika kana fama da abin da suke kuntata ka a zuciyarka. Muna sane. Shikenan ai an gama da annabi Allah. An gama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallashi ya kai ya kawo. Allah ya ce ina sane. Na san abin da kake ciki da ba da ba can ba ya sani ba. Akwai wani mumini ma, ƙaramin mumini ma da bai san Allah ya san abin da yake ciki ba. To cewa mun sani, kai ka san wata magana ake daban. Gaya wa annabi cewa ai mun sani. Wata magana ce wannan daban. To Allah ya ce na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu fasabbih bihamdi rabbika. Fara shan wannan maganin ya annabin Allah. Yi tasbihi bihamdi rabbika, wanda yake gwame da godiya ga Ubangijinka, zai fara baka nutsuwa, domin kai ka san girman wanda kake wa tasbihin, tasbihin kuma irin naka. Bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin. Ka zama cikin masu ci gaba da sallarka. An bashi magani na biyu. Kai tasbihi tare da gwama shi da hamdala. Mun san a cikin tasbihinka da kake kallon wanda kake wa tasbihin za ka samu nutsuwa. Sannan kuma kun mina sajidina, ci gaba da sallah. Ubangijinka za ka tsaya gabansa, Mun san kuma in ka tsaya a gabansa ba kowa a gaban ka in ba shi ba. Wannan zai tafi da kai, kunci ya tafi inda zai tafi. Eh, an ba shi magani na biyu. Magani na uku, wa abudu rabbaka hatta ya tiyaka yaqin. Kar ka shagala da komai, dama can ibada kake yi, to aje komai, ci gaba da bautar Ubangijinka hatta ya tiyaka yaqin. Kar ka bari wani abu ya zo ya shiga ranka, kowane iri ne na damuwa, har sai ka mutu.
Okay.
Ka san kuma an ba annabi umarni hawa yake. Zarar gama umarnin, zarar hawansa. Wa abudu rabbaka, bauta wa Ubangiji, gaba da bautar Ubangiji hatta ya tiyaka yaqin. Me yaqinu? Al-maut, mutuwa kenan. Mutuwa ita ce yaqinu. Me yasa ake cewa mutuwa yaqinu? Saboda kafiri ma ya yi imani da yaqini ce a wajen. Ya ce kafiri ba za ka mutu ba, ba zai ce ba. Zai ce ba zan mutu ba, wallahi sai ya ce zan mutu. Ya yi yaƙini, ba magana imani. Shi imani abinda bai zo ba kuma ka ji ka yarda da shi. To ita ma mutuwa ba ta zo ba, amma kowa ya ji ya yarda da ita dole kuma. To yaƙini ce sunanta kenan. Ba kamar yadda wasu ɗaliba daban maɓarnata suke amfani da wannan ayar suke karkatar da ita daga kan abin da ake nufi. Wai wa abudu rabbaka hatta ya tiyaka yaqinu, wai bawa ya dinga bauta wa Allah har ya ji ya gamsu cewa bautar Allah ta kai ta kawo, to shikenan in ya ji wannan sai ya bar bautar, ya kai matsayi kenan, ya samu yaƙini. A ƙarya shi wanda aka gaya wa haka din ya bar bautar, ko kuma kana nufin bai kai samun yaƙinin ba? Duk ɗaya ba ansa. Kai ka san annabi na kan yaƙini na ƙarshe kuma amma bai bar bautar ba, to kai wani yaƙini ka samu? Wanda duk ya zo da wannan, to shi ma yaƙini a zare shi. Eh, ya ga wannan yaƙini. Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya fassara yaƙinu da mutuwa kenan. Ya zo a cikin hadisi na Ala al-Ansariya take cewa Usman ibn Maz'un yayin da ya rasu, sai manzon Allah yake cewa amma Usmanu faqad atahu al-yaqin. Yaqini ya zo masa, shine mutuwa. Saboda haka wa abudu rabbaka ta ya kal yaqin. To kaga wannan ɗan uwa shine ƙarshen wannan sura, suratul Hijr. Kuma kamar yadda kuka ji, ta zo da abubuwa da yawa wanda ta zaburar da bayi na Allah. Ta fara da magana akan nubuwa, shaida kan annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga wanda suke bijirar mata da cewa abin da yake faɗa ba shi yake faɗa ba, ƙirƙira yake yi. Allah ya dinga saukar da ayoyi yana wankewa cewa mu muke faɗar Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna zikra. Wannan duk martani ne ga wanda suke ganin cewa annabi ne yake ƙirƙirar Qur'ani. Kaga kan nubuwa kenan. Sannan sai ta biyo baya da dilalatu tauhid, abubuwa da Allah yake kafawa na shaida na hankali ma wanda yake nuna shi kaɗai shi ya isa. Ya ce waye ne sama da ƙasa, waye yake tsirar muku da bishiyoyi duk a cikin waɗannan, waye yake kaza, waye yake kaza, duk yake faɗa yana kafa hujja akan cewa shi shi kaɗai ne. To don haka ba za a bauta wa wani tare da shi ba. Sannan ayoyin suka ci gaba da gaya mana lalata irin ta shaitan da aka umarta a yi sujada ya ƙi, ya kangare, kuma da irin abin da ya gaya wa Allah cewa yana so a shi dama, kuma Allah ya ce dama. Haka mai sako ma dan yayi addu'a ko yayi wani abu ya ga tace, to shedan ma ya roki Allah ya yi. Ba wani abun nan ba ne. Saboda haka wannan ayoyin suka zo da kuma yadda Allah ya gaya mana makoma ta wanda ya bi shaitan din da shi shaitan din. Fa inna jahannama maw'iduhum ajma'in. Kuma Allah ya gaya mana halayen 'yan aljanna. Mun ji innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Suna cikin aljanna da marmaro, duk an yi bayanin wannan halayen makoma. Sannan aka biyo baya da kissoshin annabawa. Mun ji kissa Annabi Ibrahim yadda baki suka zo masa. Mun ji kissa Annabi Lutu shi ma yadda suka yi gwagwarmaya da zuwan baki da suka zo da kuma yadda aka halakar da mutanensa. Sannan mun ji Ta Samudawa da Ashabul Hijr da Annabi Salihu. Duk wannan ayoyin sun zo mana da su. Sannan a ƙarshe ƙarshen nan muka ji inda aka dinga danno lallashi da ban haƙuri ga Annabi Muhammad. Sannan kuma ƙarshe tak Allah ya wa Annabi umarni cewa ya bauta wa Ubangiji har lokacin da yaƙini mutuwa zai zo masa. Wanda wannan umarnin Annabi aka yi wa, amma dama Annabi kai yake kuma zai bari ba har lokacin mutuwar. Ashe umarnin wannan mu ya kamata mu kalle shi da cewa bautar Allah yanzu ka fara, ko me kai ka ga yanzu ka fara. Eh, har kuma lokacin da kana cikin yi Allah zai kira ka. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu tabbata dukkan abin da muka karanta. Wannan sura, abin da yake cikin da tauhidi, Allah ya dasa shi a cikin. Amin. Abin da kuma duk yake ciki na wanda ba so yake ba, Allah ya raba mu da shi. Amin. Tawassuli da wannan sura da wannan Alqur'ani akan Allah ya ba mu kyakkyawan sabati a cikin imani.